Malamai masu magana akan siyasa shawarar cewa a wannan karon kada su tallata mana Tinubu a matsayin ɗan uwanmu musulmi ko kuma a matsayin wanda ya ɗauki mataimaki musulmi. Duk mai yana Bola kamfen a wannan karon, kawai ya fito ya gwadi ci gaban da ya kawo in akwai shi.
Hakika a wannan lokaci tsage gaskiya ga jagorori da malaman addinin Musulunci sai wanda ya toshe kunnensa ya rufe idanunsa daga suka ko cin mutunci daga ɓangaren 'yan siyasa ko ɓangaren ɗalibai mabiya malamin da ake yi wa gyara. Wannan ɗaya ne daga cikin manyan malaman addinin Musulunci, Professor Mansur Sokoto, a lokacin da yake gabatar da huɗuba a wannan sati, yanda ya yi wani gyara da kira zuwa ga maluma da ke wato ainihin tallata shugaban ƙasar Najeriya, ko mu ce suka tallata shugaban ƙasar Najeriya a zaɓe da ta gabata da wato ainihin Muslim Muslim ticket. Ya yi kira, ya ja hankali, ya yi jawabi, ya yi bayani dangane da wannan ƙadiyya, ya ja hankalin maluma, ya wato ainihin haska haƙiƙanin abin da ya kamata a yi da kamfen ga wannan ɗan siyasa ko wannan jagora namu na wannan ƙasa, Bola Ahmed Tinubu. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro cikin wannan tasha mai tarin albarka, idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna subscribing, ku danna alaman ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu dangane da addinin mu da rayuwar mu gabaki ɗaya. Kamar yadda yan uwa suka sani, a ƙasar nan babu wani malami, jagora, shugaba na ƙungiya kamar a Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, wanda mun sani ya taso ne a jihar Filato, garin da ke kewaye da wato ainihin musulmi da ma Kirista, yanda ake lissafi ko kuma adadin musulmi ya gaza ko ya kasa, bai kai adadin Kiristan da ke wannan ƙasa gari ba in an haɗa da dukkan sauran local government. Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir yana tsakiyan waɗanda suke wato ainihin adawa da addininsa. Haka ya sa ya fito gaba-gaba wajen tallata shugaban da ke ci yanzu sakamakon tsaida mataimakinsa a matsayin musulmi, don ya nuna wa waɗanda ke adawa da addinin nasa, wato Kiristoci, cewa ƙasar fa ƙasar ta musulunci ce, wanda kuma hakan aka yi. Maluma da dama sun bi shi, sun karkata zuwa ga fahimtarsa da ma sauran al'umma musulmai. Kamar yadda Sheikh Professor yake bayyanawa, tabbas musulmai da musulunci ta taka rawan gani wajen zuwan wannan gwamnati. Shehin ya ƙara da cewa sun lura cewa wannan jagora da addinin musulunci da musulmai suka tsaya kai da fata wajen tabbatar da ya samu wannan kujera, amma bayan ya hau, ishara da nuni da irin yadda salon mulkinsa ke tafiya ya saɓa, ya nuna cewa shi ba wai ya zo ne don ya yi wa addinin aiki ba, ya zo ne don ya yi dimokuraɗiyya tsantsa. Wanda a cikin jawaban malam akwai abubuwa waɗanda suke na darussa, kuma akwai gaskiya da ya tsage, ko da akwai kuskure a cikin bayanan malam, amma tabbas babu ja akwai maganganu da ya faɗa wanda haka suke. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, ku za ku tantance wannan. Muna fatan waɗanda za su yi comment a ƙasan wannan bidiyo ba za su yi zagi ko suka ko cin mutunci ga dukkan ɓangarori ba. Babu laifi ka sanya ra'ayinka a comment section, ka rubuta abin da kake ganin shine zai zamto maslaha ga addininka da rayuwanka, ƙasarka baki ɗaya. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya sa a yi wannan zaɓe da muke fuskanta na 2027 cikin aminci, cikin lafiya da lumana. Allah ya sa kada a zub da jini ko da ta sauro ne akan wannan hanya ko kuma akan wannan al'amari na zaɓe. Saboda haka jama'a, ba za mu tsawaita jawabi ko ba ko bayani, za mu sanya cikakken bayani ko kuma wato jan hankalin Professor hafizahullah a cikin wannan huɗuba tasa. Kamar yadda muka faɗa a farko, kada ku manta ku yi subscribing, ku danna alaman subscribe, ga shi a ƙasan bidiyon nan baki an rubuta subscribe, ku danna alaman ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ƙararrawa zai sanar da ku mun ɗaura program ɗinmu. Ga bidiyo nan ko jawabin malam insha Allah.
Ba malamai masu magana akan siyasa shawarar cewa a wannan karon kada su tallata mana Tinubu a matsayin ɗan uwanmu musulmi ko kuma a matsayin wanda ya ɗauki mataimaki musulmi. Duk mai yana Bola kamfen a wannan karon, kawai ya fito ya gwadi ci gaban da ya kawo in akwai shi. Ya kun wa musulmi, babu shakka cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu Ya ci zaɓe a 2023 da gumin musulmi. Ina ganin babu mai shakka akan wannan. Amma kuma kamar yadda kowa ke gani, musulmi muna shan wuya a ƙarƙashin wannan gwamnati ƙwarai da gaske. Shi dai shugaba Tinubu, bisa ga abin da ya bayyana, ba musulunci ne ko musulmi ke gaban shi ba. Yankin nan na arewa mai rinjayen musulmi wanda suka yi tsaye suka zaɓe shi, su ma ba su ke gaban shi ba. Alƙibla sai ita ce Legas. A Legas ɗin ma masoyansa su ne Kiristoci, domin akwai musulmi masu ɗimbin yawa a can, kai su ma ne mafi yawa, amma bai da sha'ani da su. 'Yan siyasa su haƙuri, wajibi ne mu faɗi gaskiya, kuma Allah ya ce mu faɗe ta, kuma ba za mu fasa faɗin ta. Bisa ga haka ina ba malamai masu magana akan siyasa shawarar cewa a wannan karon kada su tallata mana Tinubu a matsayin ɗan uwan musulmi ko kuma a matsayin wanda ya ɗauki mataimaki musulmi. Duk mai yana Bola kamfen a wannan karon, kawai ya fito ya gwadi ci gaban da ya kawo in akwai shi. Idan an samu sauƙin rayuwa a ƙarƙashin mulki sa faɗa muna. Idan talaka ya samu sarari ko sa'ida, a fito fili a bayani. Idan Bola ya kawo ci gaba ta fannin ilimi ko kiwon lafiya ko inganta noma da sana'a ko gyara hanyoyi, ko kuma in ya cika alƙawalin da ya yi ta zai samar da wutar lantarki da ya kama mulki, to a fito a yi mana bayani. In ya so sai a yi masa kamfe da wannan. Gwamnoninmu muna tare da su, muna ganin ayyukan da suke, kuma kowane gwamna ana iya auna shi da ayyukan da muna ganin su. To duk wanda zai tallata mana shugaban ƙasa a wannan shekarar, to don Allah ya gwada mana abin da ya yi, sannan ya mana talla da shi. Idan kuma babu abin da za a tallata shi da shi, to a bari wasu su fito mu gwada ko Allah zai sa a samu wani mai dama dama. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.